Da safen na kira ni, yara ki gaya mun cewar ga mutane na sun shigo, sun shiga wurin Rara, suna ɓaɓɓalla wunduna, ana kwashe kayan ciki. Ana cikin wannan ba a minti kaɗan ba sai suka ce ai sun shigo ɓangaren su, ga wasu nan sun ƙara sun shigo wajen su ma. Sai na ce to wannan duk da aka yi da barayi ne ko kuma masu amfani da suka ce a sun taho dai suna murnar zaɓe ne da aka suka shiga. Da suka shiga studio na ni na wahewa, sai suka caka ma wani ƙani na wani wuƙa, suka yi motsa rauni. Sun ma yara na rauni, suka kwashe kayan studiyon gaba ɗaya, sun kwashe na Rara gaba ɗaya kaf, sun kwashe na ofis ɗina gaba ɗaya kaf. To a ciki akwai wanda suke ɗan rirrifa fuskar su, ya ake ganin kamar wanda suka san gurin ne suke nuna ma yara. To a ƙasan inda studiyon namu yake, a ƙasa akwai inda cikin gida ne ni na kama ina ajiye kayana. Akwai kayan sound da ke ina jin a arewacin Najeriya ɗaya daga cikin wanda ya fi kowa kayan sound in za a fita taro haka, da stage inda na biki, da kuma akwai restaurant da nake buɗewa. To nan ne na ajiye wasu daga cikin mafi akasarin kayan da na buɗe na zan buɗe na restaurant ɗin. To aka shiga da su ciki, aka nuna masu, suka fasa, suka kwashe komai. Fridge kaɗai sun ɗauki sun kai guda wajen bakwai ko takwas. An kwashe man kaya was 10 point something million da sound.
Kamar waɗannan wurare da aka shiga, ofisoshi ne kawai aka shiga ko har da gidajenku?
Har da gidaje. Shi wannan gida na kasan ai gida ne na kama nake aje kaya. Aka kwashe wannan, aka shiga da abubuwan da ke tsakar gidan da wannan. Sannan suka tafi gidan Rara, suka je aka fasa mai gida, aka ƙona, aka kwashe kayan gidan, aka cinna ma wasu motocin shi wuta, banda ma'aikata sun kawo ɗauki ma da abin ya shiga ya wuce yadda yake. Sannan suka tafi Hausawa, akwai store, wani guri da nake ajiye kaya, shi ma store ne. Wannan babu wani dan waje wanda ya san da shi in ba dan harkar fim ba. Aka je aka nuna musu gurin, suka je yan unguwar, Allah ya taimake ni, suka fito suka tsaye, suka ce wallahi ba mai taɓa Baban Chinedu kayan shi a nan gurin. To innan ne ma nan gurin suka tsira.
Kamar kana zargin wasu daga cikin abokan aikin ku da suke a masana'antar Kannywood ne suka
Kwarai, directly ni akwai wanda ya gaya min to in aka ci gwamnati duk wannan abin ba abin da ya faɗa zai faru ba.
Yanzu waɗannan wurare da aka je, kamar gidan Rarara ɗin da ma ofis ɗin kai da Rara da aka je aka cinna ma wuta, an samu mutane suna ciki ne ko babu mutane?
Kani na uwa ɗaya uba ɗaya yanzu aka yi na asibiti kwanci, an caccaka shi da ko harkar siyasa ma bai taɓa shiga ba ma. Bai san hawa bai so su ba, suka caccaka mar ƙarfe, yana asibiti yanzu a kani na.
To a ganin ku menene dalilin da ya sa waɗannan mutane suka je suka yi muku irin wannan abu?
Ka san ita harkar siyasa wani abu ce da wanda ba kowa ne ya san irin ta ba. Yanzu duk wanda ya kira ni a waya ya ce min Kwankwaso ya sa an kwashi an fasa maku ofis an yi waye, in ce a ba ruwan Kwankwaso. Babu ruwan Kwankwaso a wannan. Wanda zan yi zargi shine a cikin yan fim din ma ko inda su personally suna da hassada a zuciyarsu. Hassada ce wannan, ba wani abu ba ne ba, tunda yaran nan ba su san guraren nan ba, yawo ake da su. Suna tafi suna yi abin da suke yi, ta yawo ake da su. In wani gurin sun sani, abin da zai baka mamaki, ai yan Kwankwasiya sun san ni ko yanzu Ganduje har ya kare mulkin sa ban taba zuwa ofis din shi ba. Ban taba zuwa ofis din Ganduje ba tun da nake. Ba na ma shiga harkar shigar siyasar Kano. To amma na sani ba matsala ba ne ba, duk abin da Rara shafo zai iya shafa ta, abin da na shafo zai iya shafar Rara, wannan zai iya yiwuwa. Amma a je inda na kama nake ajiye ajiye wanda yake ɓangaren da bai shafi ma harkar studio ɗina ba, je ka studio ɗina an shiga an kwashe abin da ake so. An je kuma a kaddarori na ake bi ana kwasa. To shi ne abin da ga wannan ya shiga ya harka da bakin ciki da wani abin daban. To wasu kaga ya sarka zargin shi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ko ba ina faɗa wani kare shi ba, dan ni ba wallahi ban jin tsoron in faɗa da Kwankwaso, wallahi ban jin tsoron in faɗa da Abba, babu wanda nake, tunda idan har Ganduje zai shekara 8 yana mulki, amma bana ce da cewar Kwankwaso zai ce aje ai marara, wannan ba zai faɗi ba, Abba ba zai ce ai ma wannan ba, amma akwai yan fim da za su
Wannan zargin da kai Baban Chinedu kake cewa akwai sa hannun yan fim wurin barnar da aka yi a gidanka da ofishin Rarara. Shi ma Rara yana da irin wannan zargin ko dai kai kaɗai ne kai hango wannan abu kake zargin?
Yanzu idan ka zo ka ce min kana zargin Naziru da wannan, zan ce ma ƙarya ke, ba a cikin halin shi. Yanzu wasu suna rigima cewa za su yi ma da Naziru muke rigima, amma ni yanzu in ka zo ka ce min a Naziru, ina zargin Naziru a wannan abun, ko ganin shi aka yi a ciki ya wuce, zan ce ƙarya ne saboda ba cikin halin shi ba ne. Amma wanda ke da halin shi ɓaro ɓaro a buɗe shine zaka ce eh wannan ya faɗa, ni faɗa min yayi ni da shi, yace idan aka ci mulki ga abin da za mu yi muku. Ogan mai gidana ne fa shi Kwankwaso. Duk a 'yan siyasa in zan kira masu iyan gidana uku yana sa Kwankwaso a ciki, amma bana Kwankwasiya.
Ka ce kai kamar kai kadarar da aka lalata maka ta kai ta naira miliyan 10 bacin shi
Ai ta ma ai iya wannan aka ji wanda aka kwasa a idon mutane ta cikin ƙasa. Ai ni barna da aka yi min, kayan da na ajiye na store na wannan gidan da nake ajiya, ai kayan studio ma ban ma zo ma ta kansu ba tukunna. Barna aka yi min ta gaske, amma wannan ba ita za ta sa wani ya karya ka ba. In ka karya, Allah ne kawo lokacin ka.
To shi ɓangaren Rarara fa, kun fara kiyasta irin barnar da shi ma aka masa?
Wallahi Shi ka san ba ma magana irin wannan da ma muka muna da wata magana da za mu yi, na ce ya bari saboda wannan barna da aka yi mace. Kai, ni ba ta wannan barna, ni magana ta ba zan fasa abin da nake yi. Shi ka san ba lallai magana tunda ba zan shiga zuciyar shi in san da me da me. Shi kan shi yanzu sai ya je ya duba ya gani. Ni kai na ai ban gama gane ba. Iya wanda aka gaya min, abin da ya ban mamaki fa shine akwai fridge, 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 fridge sun kai wajen guda 10 a cikin inda nake store din ajiyar nan. Wai ana kallo mutane na loda su suna tafiya da su.
Yanzu wani hali kake ciki da kuma shi Dauda Kahutu Rarara, wani hali rayuwar kuke ciki?
Wallahi lafiya kalau. Yanzu nan ni ba inda ba zan shiga yawo a kana ban da wannan. Ai an hasada ne, ba mutanen Kano ba ne, ba mutanen Kano ba ne ba, yan hassada ne wa'annan suka je suka yi wannan. Ai mutumin Kano, bari ka ji, duk duniya an kana magana siyasa a Najeriya, babu mutanen da ba su yarda da violence a siyasa ba irin mutanen Kano. Dalili shine shi mutumin Kano ai baya ma irin wannan a siyasa, saboda shi ya yarda da kasuwanci fiye da siyasa. Bai yarda da ya yi rigima da za a zo a kulle mai shago. Shi fa da hana mai sana'a fa, duk abin da za a hana ana banda sana'a mutumin Kano. Wannan wasu 'yan bakin ciki ne personally suka yi setting up, suka zo suka yi wannan abin. Ai an kama wasu daga ciki, wani abin zai fito ai.
Bayan da aka yi wannan abun, kun magana da Dauda Kahutu Rarara, ka ji halin da yake ciki shi?
Lafiya, yana cikin koshin lafiya, lafiya kalau yake. Yau shi rana ma yanzu aka waƙa shi wani kamar ka ji wannan da kasan ba shi wannan abun ma inda waƙa shi ma yake yi dan na buga waya ma yana ta waƙa shi waƙa yake, yana da waƙoƙin da yake tafi ta waƙoƙin shi ma yake ta yi, ba to inda yake.
To wannan abu ya zo ne a iya cewa 'yan kwanaki bayan da aka yi ma ita ɗaya daga cikin abokin aikin ku Aisha Humaira wani abu mai kama da cin zarafi haka a akwatin zaɓe. Shin menene saƙonka ƙarshe ga mutane?
Alhamdulillahi, farko zan ma yi ma mutanen Kano godiya domin an je wani guri za a fasa wani sto ɗina, mutanen unguwa Hausawa suka yi tsaye suka ce babu mai zama, wannan sata ce da bakin ciki. Suka yi tsaye suka hana taɓa min dukiya a wannan gurin. Na nan ne an da ƙwairiyar ofis ɗinmu nan ne suka samu dama inda suka kwashe min abubuwan da suka kwasa. Na biyu, a wannan ba al'ada ce ta mutanen jihar Kano ba, al'ada ce wannan ta wanda suke so su shiga cikin ɓata gari don su yi sata, su yi ɓarna. So da haka muna godiya ga mutanen jihar Kano, duk da ni ba siyasar Kano nike ba, dan ni siyasar Kano ga ba ma wanda nike talla ba, ta su nike ba, dan yanayin siyasar dama ba ta yi min ba. Amma ina cewa nuna cewa mutanen Kano sun cewa ita siyasar Kano haka suke tallata, yanda kaga Rara na yi a APC haka wani ke yi a NNPP, sai dai kawai ɗaukaka ce in Allah ya baka sama da ta wani za a fi ganin taka akan ta wani.
Sai mu ce Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Yusuf, shugaban cibiyar Alfa'ida Islamic Medicine. Mun gode wa Allah ga irin samun waraka da ake yi a wannan cibiya domin ba da magunguna akan dukkanin cututtuka da suke damun al'umma. Cibiyar Alfa'ida ta tanadi magani na musamman ga masu fama da ciwon hanta, cutar hawan jini, ciwon sikila, cutar koda da ciwon olsa wato gyamban ciki. Wannan magani da kuke gani mallakar cibiyar Alfa'ida ce wacce take badawa ga masu fama da cutar HIV kuma su rabu da wannan cutar har abada insha Allah. Sannan ta shirya magani da zai magance matsalar rashin haihuwa sakamakon aikata istimna'i ko matsalar rikicewar al'ada tare da matsala ta low sperm count, wato ƙarancin ƙwayoyin halitta na cikin mani. Ina mata masu fama da rikicewar al'ada, ciwon mara mai tsanani da matsalar sanyi na infection. Insha Allahu idan ka karɓi magani daga cibiyar Alfa'ida za ka yi godiya ga Allah. Mun tanadi magunguna domin ƙona matsalar aljanu, iska, sihiri, sammu ko aiki aka yi maka, muna warwarewa da izinin Allah. Ku garzaya cibiyar Alfa'ida domin karɓan magani akan dukkanin larura da take damu. Ka karɓi magani akan farashi mai sauƙi, ka samu waraka da izinin Allah. Ina magidanta masu fama da rauni na mazakuta kamar rashin ƙarfi, saurin inzali, ɗaukewar sha'awa tare da ƙanƙancewar mazakuta. Muna tura saƙon magani a duk inda kuke a faɗin duniya bisa amana. Za ku iya ɗaukar namban mu na WhatsApp domin ku yi mana magana. Za ku same mu a babbar cibiyarmu da ke jihar Kano, Gadon Kaya, cikin Shayi Plaza, saman Beni, shago mai namba 85. A jihar Sokoto muna Emir Yahya Road, cikin Wadata Plaza, saman Beni. A birnin Maiduguri muna Abba Ganaram, Cibiyar Alfa'ida ta shirya tsab domin ku.